Wani annin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce salasatun, akwai mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, waɗanda Allah ba zai magana da su ba a ranar ƙiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba, Allah ba zai kalle su ba, Allah ba zai musu magana ba, kuma Allah ba zai kalle su ba. Sai annabi ya ce rajulun halafa ala sil'atin, mutum ne yake sai da kaya ya rantsi akan cewar wannan kayan laqad u'uta biha aksara mimma u'uta, an sayi kayan fiye da yadda mutumin nan yake tayawa, wanda zaka samu yan kasuwa da yawa suna haka. Ka zo zaka sai kaya, sai mutum ya ce wallahi wani ya sai kaya, yanzu kai kana cewa sayar min 2,000, sai ce wallahi wani ya saya 3,000 na ki bayarwa. Kaga kai kana cewa zan saya 2,000, yana cewa wallahi wani ya taya 3,000 ban sayar ba. Zahiri abin da manzon Allah ya faɗa kenan, wanda abu ne wanda yana faruwa yau da kullum, sai dai baka shiga kasuwar mu ba. Laqad u'ta biha aksara mimma a'ata, haka annabi ya faɗa. Ka rantse da Allah cewa an baka kuɗi fiye da yadda wannan yake tayawa. Sai annabi ya ce wa huwa kazibun, alhali ƙarya yayi. Subhanallah, yana cikin mutanen da Allah ba zai magana da su ba, Allah ba zai kalle su ba a filin hisabi. Wa rajulun halafa ala yaminin kaziba, da mutumin da ya rantse kuma rantsuwar tashi ta ƙarya ba'da al-asri, a bayan la'asar, yaqtati biha mal rajulin muslimin, saboda kawai ya samu dukiyar musulmi. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, nan kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a inda Allah maɗaukaki ke nuna cewar za a gan shi a ranar tashin kiyama. Allah ka samu na cikin masu ganin ka. Da wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Waɗannan ayoyin al-Imam Bukhari yana fassara su, yayi babi musamman, babin fassaran wannan gurin, hadisi na 7008, saboda Allah ya nuna cewar akwai wasu fuskoki masu haske a kiyama waɗanda za su ga zatin Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, za su ga fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai kawo hadisin Abu Hurairah ɗin nan, kaga ya gwada cewar akwai mutanen da za su iya ganin Allah, akwai waɗanda ba za su gan shi ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani gilabi tahrim isbalil izar, hadisin 157 a riwayar al-Imam Muslim. Rajulun halafa ala sil'atin, mutum ne ya rantsuwa, ɗan kasuwa, game da kayan da yake sayarwa, ba'dal asri, ya rantsuwa a bayan la'asar, kaziban, rantsuwar kuma ta ƙarya ce. Fasaddaqahu, saboda haka sai mutumin da aka yi wa rantsuwan ya gaskanta, kaziban, akan ƙaryan, washtaraha, kuma ya sayi wannan kaya. Saboda galibi idan ka zo wajen ɗan kasuwa, in dai musulmi ne, za ka sai abu sai ya ce na rantse da Allah, wallahi sai ka ji gaba ɗaya ma ba buƙatar sai ka yi ta yi, sai ka ce kai ga kuɗin kawai, saboda kai ka yarda da Allah, da ya rantse gani kake kawai abin gaskiya ne, alhali ya cuce ka. To shi yasa annabi ya ce shi mutum ya gaskanta, fa saddaqahu kaziban washtaraha. Wannan riwayar al-Imam Muslim kenan.